Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. A yau ne wani babban haɗari ya faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar a jihar Tawa. Kamar yadda labari ya zo mana, motocin sufurin al'umma wanda ake kira da bus su ne suka yi taho gama tsakanin su biyun a samar hanya. Al'amarin ya gudana a hanyar Gidan Rumji da kuma Madawa, wanda motocin sufurin al'umma guda biyu, STM da Sonitrav, su ne suka yi taho gama, wanda hakan ya sanadiyar kwanta dama na kimanin mutane 21, da dama daga cikinsu kuma sun shi rauni. Al'amarin ya gudana ko kuma hatsarin ya yi tsanani sosai fiye da yadda ake tsammani. Mutane da dama daga cikin fasinjojin sun bayyana jimaminsu da kuma yadda al'amarin ya gudana. Wato a samar hanyar dai motocin na suhurin al'umma su ne suka wato buga ma junansu a samar hanya, duk da cewa a halin yanzu ba a fitar da cikakken sakamako na yadda al'amarin ya gudana ba, amma dai an bayyana cikakken bayani akan cewa mutum 21 tun a wannan wuri suka kwanta dama. Da dama daga cikin fasinjojin kuma sun ji rauni. Wannan shine abin da ake ganin cewa al'amarin ya tsananta fiye da yadda ake tsammani. Wannan ba shine karo na farko ba da motocin sufurin al'umma, musamman ma bis, suke wato hatsari ba, amma wannan yana daga cikin manyan abubuwa wanda ya jikkata al'umma da dama, wanda mutane suke cikin alhini. Wasu daga cikin fasinjojin sun bayyana tsoronsu da kuma ɗarɗar a lokacin da al'amarin ya gudana, sai dai masu aikin ceto da kuma wato agajin gaugawa, musamman ma ƙungiyoyi masu kawo tallafi a duk lokacin da wannan abu ya gudana, sun kawo taimako cikin gaugawa, wanda suka kawo taimakon su na gaugauta ɗaukar wanda suka ji muggan rauni daga cikin fasinjojin zuwa kai tsaye domin a kai su wuraren da ya kamata a kula da su. Wannan babbar alama ce ko dama ce wadda take ƙara nuni da cewa ya kamata direbobin da suke tuƙi, musamman ma mutane wanda suke jagorantar mutane a samar hanya, su ƙara sanya kula da taka tsantsan domin rayukan al'umma ne suke ƙarƙashin kulawarsu. Muna isar da saƙon ta'aziyyar mu ga wanda suka rasa 'yan uwansu, wanda kuma suka ji rauni, Allah ya ba su lafiya cikin gaugawa, wanda kuma Allah ya amshi rayuwarsu ya sanya kwanciya ta zamanto hutu a gare su ya kare gaba. A sabon tsarin da ƙasar Nijar take amfani da shi na karkato hankalin jagorori na al'umma, musamman sarakunan gargajiya da wakilan al'umma, musamman a yankunan karkara, na ƙara fahimtar da su irin muhimmancin haɗin kai da zaman lafiya a cikin ƙasa. Jami'an tsaron 'yan sanda da wasu daga cikin tawagogi a ɓangarori daban-daban suna ci gaba da ziyartar yankuna na karkara domin fahimtar da su muhimmancin zaman lafiya da irin kusancin da yake akwai tsakanin jami'an tsaro da al'ummar cikin gari ko kuma mace horar hula. Ga wani kilif ko bidiyo wanda ya bayyana irin ci gaban da ake samu wajen ƙara faɗaɗa fahimtar juna tsakanin ɓangarorin guda biyu da muhimmancin zaman lafiya a ƙasar ta Nijar baki ɗaya.
Ka zo ka shiga cikin mutane. Ina lahiya dai. Alhamdulillah. Yadda komisar ya gani ne, mun zo ne mu sa kusanci tsakanin mu da ku, kusan da kamar jami'an tsaro da ku ba wani bambanci. Mu kannin ku ne, mu diyan ku ne, akwai wayanda yannin su ne. Ko kenan cikin ku ne muke. In baka da police ko gendarme ko guard a nan Abalak, kana da wanda ko wani kane wanda ke wani wuri. Kenan dukan mu guda ne muke. Ba dan ina nan ba dan ka ko dan uwanka bayan nan ka ce a shi ba ruwana da shi, shi wancan yana can Allah ya tsare shi kawai. A'a. In kai mini wani wanda ke can shi ma Allah zai sa wani ya mushi. In ka zo ka kula da ni ko muka kiyaye muka zamna muka hulɗa tsakanin mu muka zamna lahiya, shi can ma Allah zai hudda mishi wani wanda zai zo su hulɗa da shi lahiya. Dukan mu Nijar ɗaya ne. Yadda shugaban ƙasa ya gaya shi ne ba wanda zai zo ya zana kakannin shi bai samu wata kabila cikin su babu kabilanci babu komai, dukkan mu dai ne ko mu dai. Ni abin da zan yi magana bisa kai harkan shaye-shaye ne. Zan dan magana kaɗan babu lokaci. Shaye-shaye dai kusan da abu ne wanda na farko a Nijar wanda abubuwan da an ka sani a da duk harkar ƙwaya ba a yi. Yawancin kwayan da muke yawan kama a da shekara 15, 20 ba kucewa take. In ta zo ta kai can kasan Laraba ko can Turai, tunda mutane ba su san shi. Amma yanzu da duniya ya buɗe, portable yana ko'ina, tele yana nan, cikin filmomin mutane suke gani abubuwan da ba su sani ba, suna ɗauka wata tarbiyya wanda ba namu ba, ba na musulunci ba. Shine tarbiyya wanda da ake ɗauka. Kuma duniya tahiya ta sawaka. Mutane suna tahiya ƙasashe daban-daban, suna ɗauko wasu tarbiyya wanda ba a ba su ba a cikin ƙasarsu ba. Shine ke kawo yanzu kwayan nan shaye-shayen ya fara yawa, maimako ya yawa ne, ya fara yawa cikin matasa. Tunda dattijawa kamar ku, ku ba ku san shi wannan.
Ko an kawo ƙwaya an gwada ma shi bai sani ba, bai san mene ne. To, matasa su ne suke yawan yi. Shi kuma da yardan Allah muna nan ga yi ƙoƙari, iya ƙoƙari gwargwadon abin da muka iya yi. Muna yi da Allah ya kama mu. To, saboda shi aka yi créer wata service ake ce ma OCRTIS. Ofishi ne wanda ke yaƙi da mu'amala da shaye-shaye da miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar Nijar. OCRTIS ɗin nan babu inda babu shi. Nijar duka jihohi akwai shi, département département akwai shi. Akwai jami'an tsaro, akwai police a ciki. Tunda ofishi ne wanda cikin police ne aka yi, aka kirkiro ta. Akwai police a ciki, amma duk da wannan akwai douane ciki, anti-drogue, akwai gendarme, akwai garde. Kenan kar ku tai gan wani garde yana yi ku ce a menene hudda shi da harkar abin nan. Ko ma ba da anti-drogue ne ba, in dai yana saye da tenue, yana da inci ya yi yaƙi. To, da aka yi ofisin nan sai aka kawo, kafin a yi shi ma aka kawo dokan da aka yi magana biskan harkar ƙwaya. Duk
Année budgétaire 2026.
Exceptionnel au grade de chef de bataillon. Lieutenant Abdelkarim Iliassou Gado, au cours de l'attaque du poste militaire de reconnaissance d'Inates, le 17 juin 2026. À ce titre, par décret du président de la République